Ai mu bala'i da muka fuskanta a zaman mu ne.
Oga, dama mun saba da ba mu ci abinci ba. Rashin cin abinci ya bi jiki, oga. Mu daga nan har jibi ba mu ci abinci. Ko ruwa ba mu sha, oga.
Cikin gidajen mu a kashe mu.
Mu yanzu Najeriya kai ba.
Allah zanga zanga.
Ina yake?
In mun iya a bari a hawan kana mu. Yanzu dai Najeriya ta koma hannun 'yan sani.
Abu yake hana ka kuka.
Ya ce.
Ba ta yiwuwa.
Mu ta lumana ce, ba wani abin.
Kamar yadda muka tabbatar cewa halin da talaka yake ciki a ƙasar nan ta Najeriya yana cikin matsi. Uwa uba mu Ga matsalar tsaro tana damu, ga matsalar yunwa da fatara, ga marayu, ga wanda aka kashe musu uwaye, tsadar rayuwa ta yi yawa.
Shugaba, dawo ba don Allah, ya haƙuri.
Shekara ɗaya kenan da jaya tallafin mai, amma babu wani abu da za a ce talaka ya gani a ƙasa. Uwa uba mu nan jihar Zamfara da tsaron da yake damu mu.
Wannan ya sa muka fito mu nuna kokenmu, kuma za mu ci gaba da fitowa gobe, mu ci gaba da fitowa banda gobe, na tabbatar da cewa sai an samu sauyi a ƙasar nan, na cewa gwamnati ta kawo sauyi. Ya taɓa rayuwar mu. Tsaron da muke fama da shi jihar Zamfara ba mu sani ba. Idan gwamnati da gaske take, matakan da ta ɗauka ya kamata a ce yadda ta yi yunƙurin hana wannan zanga-zanga ko kar ta yi tasiri, kuɗaɗen da ta kashe ya kamata ta zuba su wurin da za a ce talaka ya samu jin daɗi ko ya samu inganta rayuwa. Za mu nuna kokenmu cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, ba ma tashin hankali, ba ma son abin kowa ya ɓace, kuma ba ma son kowa, amma dai muna son kokenmu ya isa inda ake son ya kai, kuma gwamnati ta tabbatar da cewa a matashi ya kawo wuya.
Shin takamaimai mecece buƙatar ku ga gwamnatin tarayya?
Buƙatar mu shine abubuwa suna da yawa, sun ma fi biyar. Buƙatar mu na farko, tallafin mai. Duk arzikin man Najeriya, duk arzikin da talaka yake a al'ummar Najeriya suke da shi, mai ne yake taɓa talaka, mai ne zai shiga talaka. So wannan tallafin mai gwamnati ta diba shi, ta waiwaye shi, ta dawo kai ne. Sannan na biyu, mu nan jihar Zamfara babban matsalar tsaron da muke fama da ita yanzu, ba ka iya ɗaukar kafa daga nan ka wuce hanyar Funtuwa ka je Zaria, ba ka iya ɗaukar kafa daga nan ka wuce ka je Mafara, ka je Sokoto. To ya kamata a diba halin da muke ciki a wannan ba. Sannan na uku, muna da marayu bila adadin a jihar Zamfara wayanda aka kashe uwayensu, aka kashe su rasa inda za su kwana. Yanzu in ka diba yare da suka fito da mutane matasa da suka fito a nan birnin Gusau yanzu, mafi akasari marayun da muke fama da su suna ta gararan ba a titi, ba inda za su so. Muna fata gwamnati ta fito ta diba kokenmu, ta auna mu gane.
Yanzu wannan bukatun naku idan ba su biya ba zuwa lokacin da kuka ɗauka kuna wannan zanga-zanga, menene abu na gaba?
Abu na gaba ai shine, ai ita wannan zanga-zanga da kake kallo, ita fa zanga-zanga dole ne sai an yi ta, ko a yi yanzu, ko a yi gobe, ko a yi banda gobe, kuma dole sai ta yi tasiri. Ba zai yiwu a tafi a haka ba, ba zai yiwu a tafi a haka ba, ba zai yiwu ba. Halin da talaka yake ciki Najeriya, idan har zanga-zanga ce za ta sa shugabanni su ankara su ji, to mu kuma babu yadda za a yi sai mun aiwatar.
Menene kiran ka ga abokanan zanga-zanga na ganin cewa an yi ta ta lumana wadda za a samu nasarar gudanarwa?
In ka kula, duk matashi da yaro da ya fito a cikin wannan zanga-zanga, za ka ga ba mai an riƙe da wani abu. Kawai abin da yake so, ba mai riƙe da wani abu. Kawai ya kai abin da yake so, kukan shi ya kai inda ake so ya kai. Babu ba mai riƙe da wani abu. Abin da muke so mu ta lumana za mu, kuma shugabanni su gane. Yanzu shinkafa da aka ce an ba da ton 20 ko ton kaza a raba, tana ina? Mun saba jin wannan labarin, wannan labarin a biro, mun saba jin wa'annan labaran. So ya zama wajibi a gwamnati ta diba kokenmu, ta diba abin da muke nufi, su diba ba wai a takarda ba, ba wai a aiwatar ba. Wallahi Tun ana iya control ɗin matasa, akwai lokacin da za a kawo ba za a iya Najeriya na iya
A yi mu gani zahiran. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Tun daga nan sai kan shi.
Wani matashi kenan ya gudanar da ko kuma ya wato bayyana ra'ayinsa a daidai wannan lokaci a wannan rana da ake gudanar da wannan zanga-zanga ta ainihin adawa da hali na tsadar rayuwa a Najeriya. Kuma kamar da muke gani, ga ainihin wato matasa can a wani ɓangare sun ainihin wato soma ƙona tayoyi, sun fara kone-kone. To sai dai ga ainihin kamar da muke hangowa, a wato jami'an tsaro sun riga sun halba musu a barkonon tsohuwa, wato domin su ainihin watse su, kuma sun watse su a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da bibiya domin ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ake gudanarwa a wannan zanga-zanga a wannan wato rana a wannan birni na Gusau na jihar Zamfara. Kuma kamar yadda muke gaya muku, muna nan ainihin wato bakin gidan gwamnatin jihar Zamfara, a inda muke ci gaba da wato a kawo muku dukkanin abubuwan da suke wakana a daidai wannan lokaci. Kamar da aka gani, jami'an tsaro ne suna ci gaba da ba da tsaro ta kowane hauji, duk da cewa ga matasa na suna ƙoƙarin kawo wato tarzoma ga ainihin wato to. Kamar Yadda muke gani nan, muna ainihin bakin gidan gwamnatin jihar Zamfara, kuma muna ci gaba da kalato muku dukkanin abubuwan da suke faruwa, suke wakana a ainihin wannan lokaci. Su masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuke gani fa, abubuwa suna ta ƙara yin ƙamari a zanga-zanga, kamar yadda kuke gani tana ta ƙara rincaɓewa a wannan birni na jihar Zamfara, wanda anan muna titin wato Ahmadu Bello, wato na daidai Yar Dole. Muna nan muna ci gaba da kawo muku abubuwan da suke wakana, a inda matasa suka fara ƙone-ƙone, su kuma jami'an tsaro suka soma harba musu hayaƙi wato mai sa hawaye, wanda yake sun tarwatsa dai matasan. Ga abubuwa na an kashe wuta, kuma abubuwa sun ɗan wato soma lafawa daidai wannan lokaci. Amma sai dai ga ainihin a dandazon matasa nan suna wato ci gaba da nuna alhininsu da kuma damuwarsu dangane da abubuwan da suke faruwa a wannan wato ƙasa ta Najeriya, musamman tsadar rayuwa da ake fama da ita da ainihin wato sauran abubuwa matara kama da wannan. Ga dai wato ainihin jami'an tsaro nan, ga kuma ainihin wato matasa nan suna ci gaba da nuna damuwarsu a kan halin da ake ciki. Matasa mata da maza sun ainihin wato fito suna ci gaba da damuwarsu, a inda aka samu arangama tsakanin ainihin wato su jami'an tsaro da kuma matasan da suke ainihin gudanar da ita wannan zanga-zanga, kasancewar an soma ƙone-ƙone, su kuma jami'an tsaro suke ainihin ƙoƙarin wato kwantar da ita a wannan tarzoma ɗin. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan wato tasha ta Sahel 24 TV domin a kalato muku dukkanin abubuwan da suke faruwa a daidai lokaci. Ga dai matasa nan suna ci gaba da ɗaga tutocinsu masu nuni da irin halin da ake ciki a ainihin wato a wannan ƙasa ta Najeriya. Nan kuma mota ce ta jami'an soji suke ta ainihin zagaye domin ainihin wato nuna ma matasa cewar fa suna nan sun yi shirin ko ta kwana a ga dukkanin wanda suka wato yi niyyar tada zaune tsaye a cikin ko kuma a lokacin gudanar da ita wannan a wato zanga-zanga. Ga shi nan dai muna ci gaba da ainihin kalato muku irin dukkanin wato abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokaci. Muna dai ci gaba da kawo muku wannan ne a wannan tasha ta Sahel 24 TV, kamar yadda kuke ci gaba da ganin mu da kuma sauraron mu.
Ma'aikaci ba zai maka komai.
To, jami'an tsaro ne dai suka kira su wannan matasa, suna ƙoƙarin ba su shawarwari, matasan suna ƙoƙarin nuna musu cewa ba su to ga dai.
Ɗan sandan shi ma ya.
Kamar da kuka gani, dandazon matasa ne jami'an sanda suka kira su domin a ba su shawarwari dangane da abin da ya kamata su yi a ainihin lokacin a gudanar da ita wannan zanga-zanga ɗin.
Ba ma yi, ba ma yi.
Ai haka. To, jama'a, kamar da kuke gani a halin yanzu, ga tarin matasa nan kowane riƙe da ainihin wato ganyen bedi, sun ainihin tunkaro wannan wato waje a wannan titi na Dole da a guje, suna ainihin ƙoƙarin nuna a ɓacin su da kuma nuna damuwarsu dangane da halin da wannan ƙasa ta Najeriya take ciki. Kamar yadda kuke gani, ga sunan dandazon matasa ne birjit, suna ƙoƙarin ɗaga ganye, sun kuma ainihin hana, suna ƙoƙarin hana a wato masu wucewa.
Kenan mutane sai sun gama cika ciki sannan.